Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da sayo tare da bayar da gudunmawar motocin da kuɗinsu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 400 ga maƙwabciyar ƙasar, wato Jamhuriyar Nijar. Ministan Kuɗi da Tsare-tsare ta ƙasar, wato Zainab Ahmed, ita ce ta shaidawa manema labarai bayan taron majalisar zartarwa wanda aka yi a ranar Laraba cewa tallafin da aka bayar na taimakawa ƙasar Nijar ne don magance matsalolin tsaro. Ta ce irin wannan gudunmawar da Najeriya ke bayarwa ga maƙwabtanta ba sabon abu ba ne a cewarta. Haka zalika, Zainab Ahmad ta ce haƙƙi ne ga shugaban ƙasa ya ɗauki irin waɗannan matakai bayan ya yi nazari sosai a kan lamarin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin irin wannan gudunmawa ta motoci da kuma kuɗaɗe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bayar ga maƙwabciyar Nijar, wato Jamhuriyar Nijar, shin za su iya kawo ƙarshen matsalolin tsaro waɗanda aka daɗe aka shafe shekaru ana fama da su a ƙasashen biyu, wato Nijar da Najeriya? A nan muke so Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro da ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, amin summa amin.